Wannan bayani Makari, Farfesa Makari ya taɓa magana ga jahilan ƙasa ga sun kai mai kwa. Wala yana mamakin jahilin Najeriya. Kai jahilin Najeriya, kai ƙaramin musulmi ne, ka yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka yarda da Allah, ka da manzon Allah, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da hadisi. Kana level na ɗaya. Ilimi ko firamare ɗin musulunci ba kai ba, bale sakandare. To an yi magana ta ilimi, ka ɓaci uban mutum. Kana ganin za ka tsere inda Allah da waga tahiya? Wallahi ba za ka tsere ba. Idan malami ya yi magana, ba za ka magana kanta ba in baka san inda ya ɗebo ta ba. Amma in ka san inda ya ɗebo ya yi kure, wallahi ko shi abbabanka ya halatta ka to kai magana. Don Sulaimana baba ne ya hukunci kuma ya taso ya walwale. Ai yana da naji wasu jahilai na cewa ai kayi karatu ɗanka ya walwale. Ni to kai, Allah ya tsare mu da jahilci. To shi malam kai, ya salam, jahilci musiba ne. Shi malam Imamu Maliki, malam Imamu Maliki ya yi karatu, Ibn Qasim ya walwale, ya ce ba haka nan na ba. Ya za ka yi da shi? Imam Malik ya yi hukunci, Ibn Wahab ya ce ba haka ba ne. Imam Malik ya yi hukunci, Ibn Yunus ya ce ba haka ba ne. To shi Annabi Dawud ya hukunci, ɗanin Suleiman ya ce ba haka ba ne. Don haka babban haɗari ne jahili wanda bai san inda an kasa gaba ga wannan matsala, don duk matsalar ka sa kan gaba ka san kanta ba, jahili yake ga wannan matsala. Komi iliminka, wannan ɓangare jahili yake. Ai akwai ni'ima har Allah ya baka ɗan da yana iya gane kaya kure. Ai wani ɗa ne ba mutum ya kure ba ma, ai mutum ba na ake ba, mutum ya jakwalata, eh, mutum marina samari. Ya kamata duk mutum zai magana ta ilimi ya yi ta ilimi. Makare wallahi ya magana ilimi. Babu wanda Allah ya cilasta mu muhaddaci Qur'ani, matanmu da mazanmu. Wallahi wagga ta da kun ga ana yi yanzu, tahiyya ta makautattar tahiyya, wadda kuma masu yin ta makahina, sannan an kai musu magana ba su ganewa. Je ga an ƙirƙiro makarantai da yawa na hadda ta hafizi, sai ga iske ma yaro ya haddace Suratul Baqara, amma tsakani da Allah a kamu na addini bai san komai, ko tsarki bai iya ba. Wallahi ko tsarki bai iya ba. To wannan musiba yana zama da ita. Kuma manzo Allah shi ya taka burki, ya ce wa hal yanfa'ul qur'anu bi ghairi fiqhin? Ta yaya qur'ani zai more ka ka more baka fahimce shi ba, babu fiqhu cikin sa? To wannan matsala daga su, abin da an matsalar su, ba su ɗauki a ko wani malami ba in ba malaman su ba. To kaga dole a halaka ku. Allah dole a halaka ku. Shi go Allah cewa ya fasalu.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah cewa a tambayi malamai, ba malami guda ce ba. Mai ahalar ya ce wa yasalal ulama'a, malamai ya ce. Kai sai ka tsaya malamin ka kawai, dole ka samu matsala wallahi, kai matsayi. To ni abin da na karanta adalci, Farfesa Makari don yana ɗariƙar Tijjaniya, wallahi in yi karatu daidai tare muke, kuma in yi hukunci na fiƙihu daidai tare muke. In kana malamin izala na ƙasa kai hukunci ba daidai, wallahi ban tare da kai, kuma ban tsoron in faɗa ma duniya ban tare da kai. Matsala ta ta karatu ina ka gani wanda kaga malam Awal An yi mai taron dangi shi ɗai, ina ya gani ya ce gashi, ina ya gani gashi, ina ya gani gashi. Da nan to ina za ana? A sai in ci amana za ana. In ci amana ce za a yi wannan kuma daban. Babin cin amana ko jahili ana cin amana ta yi, balle malami. Allah ba mu ikon gyarawa. Da haka jama'a musulmi, ku annabi kuke biya. Ku kula da in hukunci ya tabbata ga shari'a annabi to na kuna. Ku bar cewa ɗan ɗariƙa na ko ɗan izala na, kai dai mi haka faɗa gaskiya, mi annabin ka ya ce, alkalimatul haqq dalatul mu'min aina ma wajadaha wa huwa ahaqqu biha. Ita gaskiya batatta ta ga mumini, da ya gane ta to tashi ta. Bari cewa wai ga ɗan izala na na ga gaskiya, ko ga ɗan ɗariƙa na na gani, ko ga ɗan shi'a, lahira baka ce ma Allah haka nan. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ala ahli kulli abin nan baldatin, akan kowane gari mutane, kun gane ko, kowane gari farilla kifaya ne. Don me an ka ce haka? Liyadhilla alqur'anul karim, don qur'ani mai girma ya yunantu, mahfuzan tsararre, bainahum tsakaninsu. Wa huwa wajibun, wajibi ne aini cilas, ala kulli fardin, akan kowane ɗaiɗaikunmu, ima ya ta'adda bihil farda sala, cikin abin da zai ba da farillar sallah da shi. Duba tun daga Bakara har Nasi, inda an wajibi ka haddace Fatiha kai, ita dai a dole, ita an wajiba. Malamai sun yi saɓani, to shi wanda bai iya haddace ta ba, sun ga ce ya ɗau Ƙur'ani, ya ɗau littafi, sai yana sallah ya karanta, ya karanta ta ko ga littafi. Ita kan ita an wajiba, dole ka iya Fatiha, dole ka iya Fatiha. Don Allah, musulmin Najeriya mai sallah wanda bai iya Fatiha ba, wasu adadi ne? Eh? Malam Abubakar Gumi ya yi fatawa da zai waɗi, ya san nauyinta lokacin ƙasar ga. Ya ce, ko ya hankuri, ‘yan walallwali na ba a biya su sallah. To wasan iyakar garin ƙasar ga mai karanta Fatiha gairin mangalubi alaihim walallwali na, wasan adadi ne? Kai wallahi akwai siratal ladina ko, to akwai masu karanta taratal ladina. Ya za ka yi da su? Kuma waɗanga musulmai su an majority wa, mata da maza, musamman in ka shiga ƙauye, na rantsi da Allah sai ka tausaya musu. To wallahi nan ko mutum ya so ko ya ƙi, ƙungiyar Izala ta yi ƙoƙari. Domin ƙungiyar Izala ta tura Ƙur'ani ƙauyuka. Ni nan ɗai, wallahi ban san iyakar ɗalibinmu ba na ƙauye wanda yanzu shi an malami, shi ka karanta da tajawidi ƙauyensu, shi ya karanta da Ƙur'ani, wanda da wallahi babu haka nan. Abinda muka yi shirme da hauragiya, wasu wurare karatunmu bai sauraruwa, amma dalilin wannan dama da Allah ya ba su, mun zama duk garin ga, wallahi babu wanda ya iya ba'un, alfun ba'un babu duk garin ga. Babu duk ɗan Izala da aje ga bai iya alfun ba'un ba. Sai da ƙungiyar Izala ta tura Malam Yusuf shi Shata ba, Allah shi mai rahama, da Malam Alarama ɗan Gamaji, sun ka te Sokoto lokacin surin na Abakar Tureta a Jibrin, suka koyi alfun ba'un, sun ka to an ka buɗe makaranta. Kana cewa Izala ta yi shiri nan, mi ta yi? Alheri. Lokacin ba wata ƙungiya duk ga ɗariƙa komi mai alfun ba'un, cewa sun kai bai da kyau. Da baya Malam Shehu ɗan Barmu ya hito ya ce wallahi wannan karatu da ya daina, ya sha ɓaci, ya sha ɓaci. Gashi na yanzu kowa ya karɓa.
To abin da ke damar da mutanenmu, al'insanu aduwwun ma jahila, kowa ka addini da ƙiyayya ana tsire mai. Duba, duk mai wanga addini na musulunci da ƙiyayya, wallahi baka gane komi. Kwantar da hankalinka, ka roƙi Allah ya gwada ma ina gaskiya, ba ƙiyayya bare mu. Don haka ya jama'a, Fatiha dole ta, kuma dole ka ta wurin malaman fannin tajawidi su bambanta ma ha da kha da ha. An gane ko? Dole ka te su bambanta.